Na ya zo ni da wani tafkeken Sunday, wanda ya ga zai zo ya zo, wanda ya ga ba zai zo ba ya sha samansa ko a gefen slippers ina, amma Sunday ne. Idan ka ina burge ka, Allah Ubangiji ya bani basira in ƙara ci gaba da burge ka. Idan ka tsane ni, in ka fara so na, Allah ya tsine ma albarka.
Yanzu yanzu Murja Ibrahim Kunya za ta yi aure. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Murja Ibrahim Kunya, shahararriyar jaruma a masana'antar ta TikTok, ta bayyana yanayin yadda take so ta yi da wani Kiristan wanda ta tabbatar da cewa za a ci uwar sabada a dangane da bikin nasu da za a yi, wanda ta bayyana angon nata a matsayin mai suna Sunday. Hakikanin gaskiya, Murja Ibrahim Kunya ta yi wannan bayani ne ba da bayan yadda ta ga mutane da dama suna kalubalantar ta akan rayuwarta, wanda ta ƙara bayani da cewa wannan rayuwarta ce, haka zalika personal life ɗinta ne ɗin, to babu wani wanda zai iya sa mata ido akan abubuwanta na yau da kullum. In ko za a sa, to an daɗe ba a sa ba. Yayin da Murjar aka samu wanda ya yi mata comment da cewa ita ba ta tsoron bakin duniya, yadda ta fara mayan mai da martani da irin maganganun da suke bakinta, abin ya ba da mamaki. Yanayin yadda Murjar ta fara da cewa, "Babu wani abu da nake tsoro a nan duniya wanda yake na ɓangaren baki. A tunaninka ko kuma a sashenka akwai wani fanni da baki na da baki bai taba ba a jikina? Babu wani yanayi da baki bai taba ba a jikina, babu wani ɓangare da baki bai taba ba a jikina. Akan haka ba na tsoro ba kuma na wanda na sani akan cewa wai ai mun baki. Idan da zaka je ka bibiyi tarihi na a cikin unguwarmu, idan dai harka za ta fara kwanci, to lalle ana tsoro na, domin lokacin ne zan fara kai wa ƙwayayen farmaki wajen ganin cewa na faffasa su." Wannan kaɗan kenan daga ƙiriniyar Murja. In kuma na ga dama in taki kan shegiya in yanka in cinye kayata, ko kuma in je in faffasa ƙwayayen in cinye, ba abin da ya dame ni. Manya, tsofaffi da su kansu yara, dukansu suna a yi mun baki ko da yaushe. Haka zalika ni a tunanina ma baki ne ya kawo ni nan har nake kwanciya a AC. Kawo kuwa in dai baki haka irin wannan bakin ne, to lalle babu shakka kowa zai so shi. Idan da ba a yi mun baki na fita na dawo duniya ba, to babu wani abu da zai sa yanzu haka ka hango na AC. Baki yana da matuƙar muhimmanci, a ci gaba da yi min baki ina yin gaba, a cewar Murja Ibrahim Kunya ɗin. Ta tabbatar da cewa yanzu haka ba ta wannan jiha ta Kano, wanda ta bayyana yanayin yadda take a jihar Legas, kuma har ta buɗe wajen gyaran jiki. Masu mu na yau da kullum, ba mu san menene ra'ayinku ba a dangane da wannan bayani na shahararriyar jarumar ta TikTok, da kuma yanayin yadda ta fitar da lokacin da za ta yi auren da kuma wanda za ta aura, yadda ta bayyana sunan mijin nata, wanda kuma ta tabbatar da cewa a coci ne za a je a ɗaura wannan aure. Wannan shine karo na fari za mu iya kira da cewa musulma ta auri Kirista. An da yadda kai musulmi ka je ka auri a Kirista, wataƙila za a iya samun karuwa, amma ita Murja ta bayyana nata ra'ayin a ɓangaren yanayin yadda take so ta auri Kirista, ya sa mutane suke ta kalubalantar ta a yanzu haka. Murja ta nuna cewa ba da wasa take ba, wannan aure da gaske take yi, tana so za ta auri Kiristan din, kuma a tunaninta, a iya kuma sa ranta, babu wani abu da zai dakatar da ita daga kan wannan yunkuri nata da ƙudurin nata. To masu sauraron mu na yau da kullum, shin kuna da abin faɗi a dangane da ra'ayin Murja Ibrahim Kunya ɗin na auren Kirista ɗin, wanda ta tabbatar da cewa auren nasu ya kusa saura kaɗan, ko kuma dai a'a? Muna jiran comment ɗinku da liking ɗinku. MDTV Hausa, masu sauraron mu na yau da kullum, muna jin daɗin yadda kuke kasancewa da mu.